إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، Allah yana cewa a cikin Ƙur'ani: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin. Lalle ne za mu jarrabe ku. Jarraba aka kira shi, nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, abubuwan da za su sa ku shiga cikin halin tsoro, ko da yaushe kuna jin wani abu zai afka muku. Wa naqasin min al-amwali wal anfusi wa thamarat, da abubuwan da kuma za su zo su sabbaba muku tasgaro a cikin arzikinku da ma shuɗewar rayuka da dangin abinci, ya zamanto aikin da ake yi ko noma da ake yi ba a samun cimakawa da za ta isar mutane. Allah ya ce tabbas ne wannan jarrabawa za su zo, amma dai ka yi bushara ga masu haƙuri, wanda su ne alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wanda duk lokacin da musiba ta same su suna cewa lalle mu daga Allah muke kuma ga Allah za mu komawa. Allah ya ce wannan su ne shiryayyu. A wani wuri yana cewa lanabluwannakum bil khairi wash sharri fitna, za mu jarrabe ku da sharri da alheri, dukkan su kuma matsayin jarrabawa ne. Sai dai addinin namu, addinin musulunci, ya zo da magani akan komi, domin kimtsi ne da Allah ya yi ga duk wanda ya yarda da wannan addini, ya yarda da wanga manzo sallallahu alaihi wasallam, to kuma ba lokacin da zaka ce wa ƙaƙa zane. Ɓangaren da za mu ɗauka na cikin jarrabawa shine cututtuka. Cututtukan nan kala-kala ne, ko za a ɗauke su a ce gida uku ne. Akwai cuta wadda take ta zuciya ce. Allah ya yi magana akan wasu a cikin Ƙur'ani. Daga cikinsu za a sa akwai abin da ake kira hamiyya, shine mutum ya samu kanshi cikin irin wanga goyon baya wanda ba gaira ba sama, kawai wannan abu ne zai ɗauke ka ka je zuwa ka abuka wani abu, yana da matsayin ƙulli ne a cikin zuciyarka. Allah ya yi magana a kan shi. Akwai shi karan kanshi ƙullin, wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu, kada a samu wani ƙulli ga wanda suke masu imani ne. Banda kahirci da munafuci da fasikanci da dukkan su cututtuka ne na zukata, wannan abun da yake maganin su gaba ɗaya shine ka lazumci karatun Alƙur'ani, ka lazumci karanta addu'o'i da suka zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yawaita zikiri. Yawaitawa kamar yadda aka saba gayi, ba wai sai ka ma lisa adadin ba, a'a. Kamar yadda manzo Allah ya ce wala yazalu lisanuka ratban bi dhikrillah, kada ka bari ma harshen ka ya bushe baka ambata Allah ko da yaushe, kowane motsi naka na ambato. Wannan shi ke sa zukata su warware abin da yake damun su na cutar nan ya gushe. Allah ya ce ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, Daman su zukata ba suna samun natsuwa ba ne ta hanyar ambaton Allah. To ambaton Allah ya shahi karatun Qur'ani, ya shahi wanga zikiri da ka sani, subhanallahi ne za ka yi, alhamdulillah, da duk abin da ya sawwaka. Sannan akwai ɓangare na biyu na cuta, shine cuta ga hissi da ake cewa, kamar rauni ne mutum zai ji, kariya ce, gwasɗewa ce, a'a wani ya samu birdi ne a cikin jikin shi wanda gashi ana gani, sai a je a yi mishi magani, ko ɓangare kaza ko wata gaba kaza a cikin jikin shi ko ga jikin shi ne take ciwo, sai a je a ga likitoci su magance. Sai kashi na uku wanda dama a kan shi muke son magana, shine cututtuka wanda suke za su haɗa guda biyun har ma da ƙari. Ma'ana abun zai iya ya bayyana ga jikinka, sannan kuma ya shahi ruhinka. Su ne cututtuka da suka haɗa da ko dai abin da ake kira mas, shine aljani ya ga mutum saboda wani dalili daga cikin dalilai ya shiga jikin shi, ko kuma a samu wani mugu daga cikin miyagu ɗan adam irin shi ya haɗa kai da wannan ko da wasu shaiɗanu saboda sababa mishi wata cuta a rayuwar shi. Cutar nan za ta iya ta zo wadda iri ga hissi in shine ana gani, ko kuma ta zamanto cuta ce ta ma'ana. Wannan shi kuma ya kasu kashi huɗu. Irin wannan cututtukan sun kasu kashi huɗu. Kashi na farko shine wanda muka ce shine mas, shine aljani ne zai shiga jikin mutum kawai shi ka garaɓin kanshi, amma ya zamanto wani dalili ne ya kawo shi. Mai yiwuwa abin da ya kawo shi ɗaukar fansa ne, ka taka shi baka sani ba, ka zubda mishi ruwa makamancin wannan baka sani ba, kai ba ganin shi kake yi ba. Daga lokacin ya ɗauki alƙawalin shi kuma sai ya rama. Abin da ya kashi kenan sababu dukhulihi al-intiqam, abin da ya sa ya shiga jikin wannan mutum shine ramuwa akan abin da aka yi mishi. Wani zai zo ne saboda ish, kawai yana son mutunan ne ko yana son matan ne, kawai ya ga mutunan ko ya gane ta ta birge shi, kawai shikenan da ya sawwaka gare shi sai ya shiga jikin mutum. Wani zai zo ne shi ba wai dan so ba ko ba dan ramuwa ba, sai dan alƙawali. Wannan shine mahi yawa yake suɓucewa daga cikin tashkhisul hala da ake yi idan an samu mutum yana da matsala irin wannan. Mahi yawan lokaci abun da kawai ake ajiyewa shine ko dai ya shiga da kanshi ko wani mutum ne ya aiko shi. To amma akwai kashi na uku wanda kuma mutane sun san da shi amma kawai suna kawar da shi ne. Wanda suka gabace mu tsakanin iyaye da kakanni, a lokacin addini ba ilimin shi ke da yawa ba, shi yasa da dama daga cikinsu wani saboda samun wani matsayi, ko a kira shi sarkin noma ko kaza ko kaza, ko wani aiki ne da yake yi, shine misali wanzami ne yana so ya samu sarautar wanzamai, abubuwa ga sunan duk aikin da mutane suke yi a da, wanga makeri ne, wanzami ne, kaza ne, kowa yana sarautar wannan aikin da yake. To wasu daga cikinsu kuma suna haɗa kai da aljannu saboda cimma wannan guri. To amma kuma shi aljani ba aiki yake yi a banza ba, sai ka yi mishi alƙawalin me za ka bashi idan gurinka ya cika. To daga cikin abun da za ka bashi nan wani lokaci alƙawali ne ake yi da su aljannun ko aljanin in ɗai ne, shine yanzu ya yi mishi aikin da hidimar da yake so ya yi mishi, nan daga baya ya jira a cikin ɗiyan shi ko jikokin shi wanda ya yi kama da shi, to ya ba shi shi. To kuma shi ya riga ya ɗauka, ya yi iyakacin aikin shi, ya cika nashi. To abin da ya rage yanzu shi ma a biya san mishi, a biya shi haƙƙin shi. To haka ko zai kula da a cikin dan jikokin wannan mutumin, wane ne ya yi kama da wane, to kenan nashi ne, shi aka bashi. Za a iya samun irin wannan. Wannan kuma duk ana sa shi ne daga cikin ɓangare guda na shi masa'i. Sai na biyu shine sihiri. Sihiri shine dole sai an samu haɗaka tsakanin mutum da aljanu, sai an samu haɗin gwiwa tsakanin mutum da aljani. Aljanin ba aljani gama gari ba, ya zamanto shaiɗanin aljani. An ce shaiɗani shine wanda yake mafi ƙaranci fasiki ko kuma kahiri daga ciki.
Sai dai shaiɗanun mataki-mataki ne. Akwai wanda shaiɗancin shi bai bayyana ƙarara ba, ko kuma matashi ne daga cikinsu. Shi ne Allah ya yi magana a kan shi a cikin Suratu Safat, ya ce wa hifzan min kulli shaitanin marid. To marada daga cikin wayannan, to da su ake. Akwai wanda ya taka mataki na biyu wajen wannan shaiɗancin, ya zama kamar wani ɗan takadari. To shine wancan a cikin fadar Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam da ya buƙaci a kame shi gadon wannan sarauniya da malaman tarihi ke cewa Bilqis. Sai ce qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taqum min maqamik. Ifrit in wanda in suna da yawa ake kiransu afarit, wanda shedancin shi ya kai mataki na biyu. Idan ya je mataki na uku, to shine asalin shedani. To duk lokacin da aka ce sihiri ne mutum yake fama da shi, dole sai an samu haɗin gwiwa tsakanin mutum ɗan adam da kuma shaidanu. Zai iya zamanto shaidani guda ne, zai iya zamanto suna da yawa. Shine galibi abun da Malam Bahaushe yake cewa doguwa. Doguwa ba yana nufin aljana mace ba, a'a, yana nufin inishen na aljanu wani saman wani suna da tsawo haka, shine asalin doguwa da za a cewa an yi mishi ije. An ce doguwa ba ana nufin aljana mace ce take ta shiga jikin shi ba, a'a, ana nufin aljanu ne wani saman wani su yi tsawo haka, kamar yadda za ka ɗauki kamar foto na kuran. To shine asalin doguwa da Bahaushe yake cewa. To wannan ɓangaren abin da ya shahi sihiri kenan daga cikin irin wanga cututtuka. Na ukunsu za mu zo mu yi magana a kan shi. Na ukunsu shine arrabt da malaman aƙida suke cewa. Rabt ɗin nan shine kamar wani ƙulli ne kawai. Mahi yawa ya yi faruwa ne, ma'ana yana biyo bayan kamar wani abu da aka yi ma wani wanda bai ji daɗi ba, musamman ma a duniyar ma'aurata. Misali, shi da wata ne suke son juna, da ƙarshe sai ya yi abin da za a cewa da Hausa ya ci amana ta, sai je ya aure wani wuri ya ƙyale ta bayan sun jima suna tare. Wannan in zai tunzura ta ta je, to in ta je wajen wanda yake shi yana wannan aikin, ba sihiri ne za a yi mishi ba. Abin da za a yi mishi mahi yawan lokaci shine rab, shine ya kasa zama aure da wanda ya aura, a kulle shi. Ko kuma kishiyar wannan ɗin, ma'ana akasin abun, shine suna tare, shi waga matar shi ce, sai ya je ya ƙaro wata. To ita wadda aka iske ko wadda ta zo, ɗaya daga cikinsu za ta yi ƙoƙarin ta kulle shi game da ‘yar uwarta, ta yadda shi mutum ne kamili namiji idan yana wajenta, amma idan ya koma wajen abokiyar zamanta zai dawo kamar mace kuma. Wannan daban yake da wa'yancan guda biyu da muka gai. To amma akwai na huɗu wanda kuma yana kama da su, amma kuma ba cikinsu yake ba. Shi ma ya kasu kashi uku. Akwai kambin baka da Malam Bahaushe ke cewa, ko kambin ido, mu a Hausa mu muna cewa kandu kawai, ko baki da ake cewa. Wannan asali ba sihiri ba ne, ba wai a haraka ce ta aljani ba, a'a, cuta ce da Allah yake sa a idon mutum ko a bakin shi ko a idon wata halitta, ba dole sai mutum ba. Ba dole sai mutum ba, hatta da cikin halittu kamar maciji misali, macijin da kake ganin shi mai kai kamar irin na zabo, ɗan guntu ne haka, wannan yana da wannan cutar a ido. Shi yasa irin shi da za su yi misali ido huɗu da mace mai juna biyu, cikin yana iya zubewa. Da za ka haɗa ido da shi wani tsawon lokaci za ka iya makamcewa. Akwai cutar, shi asali cuta ce mai wani lokaci ma wanda cutar take ga jikin shi bai ma sani ba. Shine zai kalli abu cikin sha'awa, abun ya burge shi. To amma kuma bai da ɗabi'ar ko bai koyi ba ko bai san cewa duk lokacin da ka ga wani abu ya burge ka ba ka ce masha Allah ko ka ce barakallah. Kada ka yi na Bahaushe tubarkallah, wannan shirme ne. Barakallah ko masha Allah, haka za ka faɗa. To bai san wannan ɗin ba, amma da ya kalle shi ya ji abun ya burge shi, to wannan cutar tana iya ta harbi wannan abun. Ba dole kuma sai mutum ba, ko da gini ne, akwai wanda in cutar tana ga idon shi ya kalla, Zai iya sabbaba kawai gini ya roshe. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin hadisi yake cewa bancin kaddara da hukuncin Allah ba abun da ke gaggauta mutuwar mutum kamar kambin ido. Bancin kaddara haka kawai Allah ya riga ya hukunta kaza ne zai sababinka, to ba abun da ke saurin kashe mutum kamar kambin ido. Yace yana faɗo da mutum daga bene, yana sa raƙumi cikin tukunya. Wannan hakika ne yana nan. To wani kuma ga bakin shi ne yake, ga bakin shi ne yake, ma'ana magana ce zai yi game da wani abu da ya birge shi, irin haka ɗin shi ma sai abun ya samu wannan ɗin. Wannan kashi na farko kenan cikin wanga na huɗu. Akwai wanda shi ɗin kamar kambin baka ne, shi ma ba sihiri ba ne, ba aljani ba ne, amma wata jaraba ce da Allah yake sawa, yakan jarabi wasu daga cikin bayan shi. Daga ciki akwai shine abin da ake kira rariyar hannu. Rariyar hannu ya zamanto duk abin da ka samu baya albarka. Da wani in kuɗi ne da sun shiga hannunka shikenan sai su ɗaiɗaice, sai daga baya kake tunani to ma me kai da su. Ba lalle ba ne ya zama wani ne ya yi maka sihiri akan haka, a'a. Akwai lokacin da shi ma cuta ce da Allah ya kan jarrabi mutum da ita, duk abin da ya shiga hannun shi kenan ya bai da wata albarka. Da kashi na biyun shi irin wanga mai kama da rariyar hannu shine abin da Malam Bahaushe yake cewa farar ƙafa. A ce mace ce misali mai farar ƙafa, tun da ya aure ta shikenan kariya arziki ta zo mishi. Ba lalle ba ne ya zamanto sihiri ne, ba lalle ba ne ya zamanto aljani ne, a'a akwai jarraba a irin wannan. Kamar yadda ka san cikin mutane za a cewa wane yana da warin ƙashi, wane yana da kaza, haka makamanci wannan. To shi ma dole ka fahimce shi saboda ka san ta wace hanya ake maganin shi. Shine daman fa'idar bambanci. Kashi na uku cikin dai har yanzu na hudun shine kawai asali abu ne wanda yake kamar wahami ake kiran shi. Wahami ne kawai, ma'ana rayuka kamar yadda kake ganin su to suna jan juna ne. Akwai wani mutum wanda za a cewa kawai yana da farin jini ne misali, sai ga in abokai ne kowa yana rububi a kan shi, in fada ma gare su radda baya nan kawai fada ba ta daɗi. Ba wani sihiri ya yi musu na bi ta zai su bi shi ba, a'a. Amma kusan kowa duk wanda ya tashi in wuri kaza ne da mutum ya zo ina wani, da wani ya shigo ina wani, kowa yana rububi a kan shi. Kuma akwai kishiyar wancan wanda shi kuma za a cewa kwan jini ne gare shi, duk abun da ya gayi ko na gaskiya ne tun da dai da gare shi ne kawai sai mutane su watsi da abu. Ba lalle ba ne ya zamanto shiga gaba ne kamar yadda Bahaushe yake cewa, ma'ana ayi jehe ka ne, ayi maka sammo, ayi maka za a. Akwai cuta ce da Allah yake sa ma mutum kawai. Idan ka fahimce su to shine sai a je a matakin ya za a magance su, domin Qur'ani nan da Allah ya ba mu magani ne ga dukkan komi insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad ka sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Idan matsala ta farko ce shine aljani ne kawai ya mutum ya shige shi ko dan ramuwa ko dai yana son ka ko makamanci wannan, matuƙar za ka zamanto mai kiyaye sallah a cikin jam'i, matuƙar za ka kasance mai yin azkari inda aka yi umarni da su sahiya da marece, to insha Allah zai gaji ya rabu da kai. Wannan shine maganin shi. Ka ƙara akan wannan, ana son ka zamanto duk lokacin da za ka kwantawa ka je ka yi alwala, duk lokacin da za ka yi kwana ko da na rana ne ka je ka yi alwala. To in Allah ya so ya yarda zai gaji gaban kan shi ya rabu da kai. Idan ya zamanto matsala ta biyu ne shine sihiri ne. Sihirin asali ya kasu kashi shidda manya-manya, wasu suna kawo su har guda takwas.
Akwai sihiri wanda yake kawai na ruha'ido ne, shi daman ba wani matsala ba ne, wanda galibi wani wannan yana yi ne dai ya samu wani abu gare ka. Ruha'ido da za a ca, da ƙarƙashin ruha'ido ne aka samu ba duhu da Bahaushe yake cewa. Idan da wani abu ya ɓace, idan na kaza shikenan yayi kaza. Wannan kuma abu ne mai sauƙi. Duk wanga abun da muke cewa na sihiri ilimi ne mai zaman kanshi, mutane zamna suke a karantar da su da A a Z. Sai an samu akasi ne wajen rishin iyawa ma wani lokaci sai ya kawo wani abu kishiyar abun da ake nufi. To in ya zamanto ruha'ido ne kawai kai gare ka ne, abubuwa ne suke ta zo maka, kana ganin kaza, kana ganin kaza, amma ba sa cutar da kai asalan. Wannan kawai ka zamanto mai yawanta isti'aza ko da yaushe, zikirinka maimakon abin da ka saba yi ko ma menene kake yi, yanzu ka yawaita la ilaha illallah da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In cikin tauzaha 1000 za ka yi, ya rage gare ka, dama ba sa ka lisayi ba, ka yi ta yi dai. To abun insha Allah zai gushe da gare ka. Sai sauran su ne manya-manya guda biyar. Akwai abin da suke kira sihirut tafriq, za a yi ne dan a raba ka da wani abu. In a raba ka da ranka ne, shine Bahaushe yake kira maita. In a raba ka da ranka ne. In a raba ka da wani mutum ne, to kawai daman zai haddasa maka ƙiyayya, shine bagtatan kai tsaye. Da kana son shi kawai sai ka je yanzu ba wanda kake kyama a duniya sai shi. In a raba ka da gari ne, shine Bahaushe yake kira kurciya. Duk wannan yana ƙarƙashin abin da ake kira sihirut tafriq. Ko kuma kishiyar tafriq ɗin shine a sa maka son wani abu. A cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ne tiwala, amma malaman aƙida a zamani suna kiran shi sihirul muhabba. Shine a sa ka ka so wani abu wanda asali da baka son shi. Wata ce take son ka, ta ga cewa baka da niyyar ka so ta, to shikenan ta je a yi ta yanda yanzu ba wani, ba wata sai ita kenan a wajenka. Ko kuma saɓanin wannan, kana son mace ta yi kau da kai, ta kau da kai game da kai, ka je ka sihirce ta sai ya zamanto in ba kai ba sai rijiya, kamar yadda suke cewa. Shine na biyu in a cikin wannan ɗaya ɓangare na sihiri. Na uku shine wanda za a haddasa mutum hauka. Haukar shi kuma kala biyu ne. Akwai haukar da za a sa shi ya je ya bi daji kawai, gashi nan kawai ya je duka da zagi da sauransu. Akwai haukar da kuma tana zuwa ne yana nan da natsuwa wadda ta wuce mizani. Shi mahi yawan lokaci yana zuwa ne daga ɗarmun baki da ake cewa. Wato mutane wasu suna sallah, ana azumi, an je haji, ana zakka da sauransu, amma zukatan lalatattu ne. Wani marshe ne ka samu, ‘yan kasuwa ba da ku muke ba, misali ne ka marshe ne ka samu, sai ka je ba ka yi execute ba yadda ya kamata. To sai a ce wanga contrôleur financier in nan mutum ne wanda yake TTA ko tout texte applicable, bai yarda da abun da yake maja-maja. Don duk abun da ya zo sai ya yi contrôle, an yi livre, an yi kaza. In ba haka nan ba zai sinye ba a biya ka. To sai a je a haɗa kai, to a danne bakin shi. Yana ganin abun bai yi ba, amma dole ya bari ya biya. To daga danne bakin yake sababa mishi wancan nau'i na hauka in. Sai ya zamanto yanzu reserve in tashi za ta yi yawa. Zai iya keɓancewa ya yi awa 4, 5 bai magana da kowa, bai san magana kowa. Ana daga yin shiru game da abu kaza sai zamanto yin shirun game da komi ma ne. In mutane yake shiga sai ya daina shiga mutane, da hiran ma baya so. Ƙarshen ta yanzu zai kaɗan kaɗan zai dawo daga wurin aikin shi sai gida. A gidan ma in a da mutum ne wanda yake hira da iyalan shi, to yanzu kun bai ma son hiran. Duka wannan yana biyo bayan wancan ɗin ne. Malamai suna kiran shi sihirul khumul. Ma'ana irin hauka ce, amma ba zagi, ba duka, ba komi, amma sai ya zamanto natsuwar ta wuce abin da kake tsammani. Daga cikin alama za ka gane shi mutum bai damu ma wani lokaci da kanshi ba. Kowa da gwargwadon yadda Allah ya aje shi. Akwai inda in ka kai mataki wani ran social, akwai abin da ake buƙata a gani game da kai ko. Ba wai shari'a ce ta ɗora maka ba, amma in ka taka wani 'yan ran social la akwai buƙata a ga kaza gare ka, to sai ya yi watsi da duka wannan abu.
Ya ga damar ya yi irin hita ta gida ta ƙauye, riga daban wando daban, bai damu ba. Za a ɗauke shi kamar wani nau'i ne na modesty, amma asalin ba dan modesty ba ne, saboda larurar da yake fama da ita ne. Ka haɗa gaba ɗaya duka dai nau'o'in sihiri, dole ne akwai buƙatar a fahimci menene mutum yake gani ido biyu, menene yake gani a cikin kwanan shi, saboda a san hanyar da aka bi aka yi mishi sihiri dan a bi ta kanta a warware. Dan shine karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya yi mishi sihiri. Yahuda sun haɗa kai da wani ana kiran shi Labid bin al-Asam daga cikin Banu Zuraik. Abin da aka harhaɗa aka yi mishi ne gashin kanshi, idan ya shace abun nan da yake tsayawa ga mashati ga fenye da na gemen shi, shi aka harhaɗa da kumbar dabino, aka je aka yi sihirin aka sa cikin rijiya. Ya yi kwana 40 abun yana damun shi, yana jin jikin nashi kawai ba jikin shi ba ne. Wani lokaci yakan ji ma ya yi nuhin ya yi wani abu sai ya kasa, ko kuma yana zaune ya ji kamar ya yi shi. Sai da ya kwana 40. Inda har manzo Allah zai kwana 40 yana addu'a, to mu da kai daɗa sai dai gyara Allah ko. Shine wata na yana kwance sai mala'iku biyu suka zo, shine suka yi mishi bincike kamar diagnostic, me ke damu wanga? Sai ya ce ai sihiri aka yi mishi. Waye mishi? Wane ne? Dami dami ya hada da kaza da kaza da kaza, a ina yasa? A cikin Bi'ru Zirwan. Sai ya farka. Shine yake gaya ma Aisha, suka ya ɗibi mutane aka je a wannan rijiyar aka yashi, an sa shi ƙarƙashin dutse ne, sai aka hiddo, har ruwan rijiyar ma ya zama kamar ruwan lalle, saboda mu ne abun su yi ne don su kashe shi. Almuhim ma'ana a cikin hadisin shine an sanar da shi dami dami aka yi, a ina aka sa. Saboda haka wajen buƙatar warware, in dai an tabbatar da sihiri ne, akwai buƙatar sanin dami dami aka yi, a ina yake, da a iya magance wannan. Dan ka gane cewa ɗan adam idan ya lalace to ya hi aljani sharri. Idan abin da aka ɗauka kamar irin wancan ƙulli ne da muka yi magana, ce an ƙulle mutum ne, abubuwan suna da sauƙi. Malamai suka ce ka je ka nemi, kamar ka shiga daji inda ke da kwai itace da yawa, kawai ka higo, kada ka kula da kowane iri ice ne, duk icen da ka gani ka higo kunnan shi, ka zo ka saba, shikenan ka zuba ruwa, ka yi karatu ciki, ka yi wanka, ka maimaita haka kamar tsawon sati 2, insha Allah ko ma menene zai warware. Idan an fahimci irin wannan ne, kamar rariya hannu ko farar ƙafa da za a ci ko ƙwan jini, abin da kawai yake maganin shi shine abubuwa guda uku. Idan har ko akwai iyayenka da rai ko ɗaya daga cikinsu, to ka samu magani. Uwa idan tana da rai, kawai ka je ka durƙusa ta yi maka addu'a, in Allah ya soya da za ka ƙare da wannan matsala. Ko uba, wannan iyaye suna da rai an gama. Na biyu shine yawaita sadaka. Duk abun da komi ƙanƙanta shi, abun da za ka sa ga baki ka yi ƙoƙari ka rage ko ka cire wani abu ka bayar sadaka. Ka ɗauki wani lokaci kana yi, kana haɗa da addu'a, shikenan insha Allah zai warware. Lokaci ba zai isa ba, iyakaci abun da za a iya faɗi a nan kenan. Allah ya tsare mu ya kare mu, domin masharrantan suna tare da kai, kuma ba wani abu yake rubuta a goshin su balle ka san wane baya son ka da alheri ba. Allah dai ya tsare mu, ya tsare mu na addinin mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد إنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. واستر عوراتنا وآمن روآتنا وقد عنا ديننا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. أهل الثناء والمجد لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، أنت المستعان وعليك البلاغ، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.